Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kila wani laifi ne ɗan ƙaramin da kuka ya kawo ku nan wajen, bai kamata ba. Ya kamata dukan ku wayanci suna gidan iyayensu ko kuma akwai abin da ya kamata kuke yi yanzu.
Allah ya saka ma da alheri.
Abin da ya kamata ku zo na ku yi tunani ma kanku ne, in Allah ya sa kuka fita daga nan wajen, kan Allah ya dawo da kai nan wajen. Ko ba ka ba? Muna iya ƙoƙarin mu, akwai laifin da aka ba mu, ban san in rabanka ne a ciki za ka iya fita. Amma gaskiya ya kamata ku zo na ku yi tunani. In kun duba ga baki ɗayan ku, bai kamata kuna cikin nan wajen ba. Gaskiya abin ya taɓa ni wallahi. Ba zan koye muku ba. Ku dube mu dukan mu, inda mun yi abin da muka yi a yanzu da ba za mu zo mu ce za mu kawo muku wayannan abubuwan ba. Gaskiya ku zo na ku yi tunani. Wallahi ni shawaran kenan da zan ba ku.
Faɗa shawara ne za mu basuwa wanda yake cewa abubuwan da suke faruwa kamar cikin garuruwa haka, ba nan Sokoto kawai ba, mun je har Kano ma, mun je har na yara da ne da sauransu. Abu ne wanda yake duk mutumin da ya ga haka dole ya taɓa shi, kuma bai jin daɗin ya ga mutum yana zaune a wannan wurin, wanda yake cewa abubuwa ne wanda bai kai ya kawo ba, da wani rashin haƙuri da wani son zaman banza ko wani me yake jawo mu duk cikin irin waɗanda abubuwa. Irin wannan abun, kamar yadda shi Ahmed ya faɗa, akwai list ɗin da aka bada wanda idan Allah ya ci da mutum ciki, waɗanda za a fidda, za a fitar da su. Mu abin da ɗaya muke buƙata, abin da muke roƙo gare ku, duk wanda Allah ya ci za ya fita wannan gidan, ya tabbatar da cewa bai aikata irin wannan laifin da za a ƙara kawo shi cikin wannan wurin ba. Kuma in ka fita wannan wurin, waɗanda suke kake